Assalamu alaikum warahmatullah. Mutane suna ta zama miliyoniya da 5 to U. Wai menene 5 to U ɗin nan? Sai ku gana ta ce muku ku zo ku sa kuɗin ku a 5 to U, 5 to U, an ce muku crypto ne. To ina tare da crypto trader. So zan dan masa tambayoyi game da 5 to U. Na ji an ce 5 to U crypto ne, amma ni a sani na ban taɓa jin wani crypto da ake kira 5 to U ba sai kwanan nan da naga abun na ta yaɗuwa. So wai Allah, 5 to U crypto ne ko ba crypto ba?
Assalamu alaikum warahmatullah. Eh to, gaskiya yanda kake jin 5 to U, ni ma haka nake jin ta aure. An sha min tambayoyi da yawan mutane su ce wanga crypto ne ko kuma me, ce masu ni dai a crypto da na sani, na san cewa crypto muna dealing ne da digital currency. Ban dai sani ba ko an yi launching wata coin da ake cewa 5 to U coin ba. Amma gaskiya magana na dai a experience na da ni san as a crypto trader, ban san wani magana 5 to U ba. Ni dai kawai shawarar da zan ba mutane shine kawai kafin mutum ya sa kuɗinsa a wani abu, ya je ya yi bincike, a je a samu ilimin abu.
A ji a bincike ba.
Kada kawai ka ce ana samun kuɗi yau, kai ma ka sa kuɗinka.
Yanzu Yanzu in na fahimci maganarka, a taƙaice dai kana so ka kashe ma masu cewa a zuwa sa kuɗi a 5 kasuwa ne.
Shawara na ce. A'a. A'a, ni dai cewa nake su je su nemi ilimi akan abin, su san me suke sa kuɗin su.
To ashe dai a In dai na fahimce ka yanzu, 5 to ba crypto bane.
ake yi. Eh to, ni dai a sani na, shekara na 4 kenan ina cikin wannan harkan, ban taɓa sanin wani abin da ake cewa 5 to a kasuwar crypto ba.
A taƙaice 5 to Ponzi scheme ne.
Eh to, wannan dai to abu ne daga bakin ka, amma daga wuri na dai 5 to U dai ba na san cewa ba da cikin crypto.
Yanzu duk wanda ya ce ma ka sa kuɗinka a 5 to U, ka tambaye shi menene 5 to U, ya ma bayanin 5 to U. Eh, za a ce ma eh, ana samun kuɗi a 5 to U, amma ka sani cewa fa at any time kuɗinka zai iya tafiya. Saboda me? Wani zai ce ma ai 5 to U sun daɗe, menene, waye mutu ya tashi. A taƙaice dai ni da zan ce muku shine ku biya hankali. 5 to U ba crypto bane kamar yadda ake zuwa na gaya muku cewa ku sa kuɗin ku a crypto zai tashi menene. 5 to U ba crypto bane. Kuma bari in baku wani logic guda ɗaya wanda za ku san cewa 5 to U at any time za su iya guduwa. In kana so ka san platform, whether platform ɗin is legit ko is not legit, akwai abubuwa da zaka duba kamar haka. Na farko, abubuwan suna da yawa amma zan baku guda ɗaya ne kawai due to security reasons. Na farko shine ka je ka duba waɗannan masu platform ɗin sun yi revealing identity nasu ko ba su yi revealing ba. Number one, an yi revealing identity na masu platform ɗin ko ba yi revealing ba? Wani zai ce ma ai 5 to U ga masu shi, duk wannan ƙarya ne. Ka je ka yi searching ai 5to u.today shine sunan website ɗin 5to U ko. Ka je akwai wanda ake kira who is, ka je ka yi searching who.is, sai ka sa wannan URL ɗin 5to u.today, ka je ka sa a wurin nan ka duba sun yi revealing identity nasu ko ba su yi revealing ba. In ba su yi revealing identity nasu ba, ban ce ka sa kuɗin ka ba, amma dai kai ma dai ka san me ya kamata ka yi. Ka je ka duba. Kuma ka je, in fact, ka san duk wanda ke harkan crypto ya je ya duba binance.com, ya je wannan who.is, ya yi searching www.binance.com, za fito ma da information na Binance gabaki ɗaya. Ka je in ka san Exness, ka yi searching Exness, za fito ma da information nashi.
Bybit ma haka.
Bybit ma ka yi searching, za fito ma da information nashi.
OKX ma haka, KuCoin ma haka.
Amma ka je ka yi typing 5 to U a wurin nan, ka gani in za fito ma da information din. Sun ɓoye information. Eh, za fito ma cewa ai 5 to U, an yi register 5 to U ne 2019, shine domain din aka yi register shi 2019 ne. An yi updating nashi last 2024. Haka ne za a ce ma eh, quite alright, amma wani organization ke da 5 to U? Me alakan su? Me legit irin legality nasu? Ko kuma ce suna da license ko ba su da shi? Ban ce kar ku sa kuɗi ba fa, amma dai ku je ku yi bincike. A taƙaice kenan. Ko ka ce Ponzi ne kar su sa kuɗi?
Wannan haka. A'a, ni ban ce Ponzi ba. Ni dai kawai matsala da mutane shine kowa so yake tashi da dare yau safe One thing da nake son mu sani shine muna da greed a cikin ranmu.
ya zama ya zama mai kuɗi.
Kowanne trading da ake na crypto, ni ban cika sa ma kaina dogon buri, sai sa a trading din ma na fi fuskantar spot trading wanda na san cewa ban da asara a cikin ta.
Dama ɗan adam haka yake.
Yau ko kwanta sauka ƙasa, na san cewa Bani ba daɗe dole za ta tashi.
za ta tashi.
So magana a ce 5 to U, gaskiya ban san ta a cikin harkan crypto ba.
An dai ce ku zo ku sa kuɗin ku ko?
Shawara na guda ɗaya shine duk wani abu za ku sa kuɗi, ku je ku samu proper knowledge, ku je ku tabbata ku yi investing lokacin ku, ku koyi abu. Amma sai ku ga wani ya zo kawai ce a'a, shi yau yake son fara sa kuɗinsa saboda an ce wani kaza na samun kuɗi abu kaza. Ku yi bincike tukuna ku san ya abin yake. Amma ni fa ba wai ina magana ka ku sa kuɗi ba, ku dai je ku nemi ilimi akan abu.
Ku je ku Ku je ku yi bincike akan shi kafin ku sa kuɗi.
Shine kawai.
In kuma ka riga ka sa kuɗin ka, za ka yi fita faka faka.
Abin da nake son A'a, eh to kai, okay to Eh to duka shawara ne gaba ɗaya.
Ni a gani na kenan. In ka sa kuɗin ka, fita faka faka. Amma 5 to at any time za su iya samun matsala, saboda me? Ba su da ba su da license, maganan gaskiya.
Saboda ka gane akwai wani abu Duk abin da za a ce akwai referral, a ce ka je ka sa ka kira mutane su kawo kuɗi tukunna su zuba, a wata 6 za a yi wannan, za a yi wannan. Wannan magana akwai
Wanda suke referring naku nan, wanda suke referring naku cewa akwai amfani da referral nasu, bari in tona musu asiri, kuɗi suke samu da ku fa, maganan gaskiya. Kuɗi suke samu da ku, shi yasa za su riƙa encouraging naku cewa ku sa kuɗin ku a ciki. Wanda dai ya sani ya sani, suna samun kuɗi ne sosai da ku, shi yasa suke ce har wasu ma na ji ma an ce a Kano yanzu nan ma akwai offices na 5 to U.
Suna nan da yawa.
Suna da offices.
Kaga bambancin mu da mutanen kudu kenan. Ba wai ina son zage an arewa bane. Duk yanda ɗan arewa ga aka ce masa ya sa kuɗi yau zai samu gobe, ya fi sai ya je zuba kuɗin sa, ya tattara duka zubansa na wata ɗaya zuba. Amma a kudu ne zaka ga mutum zai dinga bi daki daki Har sai ya reaching target ɗin shi, ya san ya abin yake.
har sai ya reaching target.
So ni ma dai advice ɗina nan shine, ni dai nawa shawara na guda ɗaya nan shine, ku je ku nema ilimi akan duk wani harkar da za ku sa kuɗi. That's just it kawai.
A taƙaice kenan.
Wannan harkar crypto ɗin nan harka ce ta duniya gaba ɗaya, kowa ya yi na'am da ita.
Amma 5 to U fa?
Amma magana 5 to U ne, to ban sani ba ko dai ita ne wata koyon crypto ce, amma dai wallahu alam,
Sabon crypto ne, amma crypto ne wanda zai zo ya koma ƙasa.
Eh to, ni ban dai da masani akan ta.
Misali yanzu wanda suka je suka sa kuɗin su a Metaforce, ina Metaforce yake? Wasu za su ce har yanzu suna samun kuɗi da Metaforce ko, amma ku je ku duba ya yanayin Metaforce yanzu. Ai lokacin da Metaforce ya fito, na ga har office office ake da shi a Kano cewa na Metaforce. Yanzu ya kuka ji game da Metaforce? Wasu za su ce har yanzu ana samu fa, amma ya kuka ga ƙarfin Metaforce? A taƙaice kenan. So duk wanda ke so ya sa kuɗin shi, aka ce mai wannan crypto ne ko wannan forex ne, a ya je ya yi bincike da gaske wannan crypto ne ko ba crypto bane. In ba crypto bane, Ponzi ne. Abinda kuma ya shafi Ponzi, you are on your own. Ko ka yi missing ko ka yi losing 1 billion naira, ba za ka je ka riƙe kowa ba. Kai ka sa kuɗinka, greediness ne ya kai ka, sannan kuma kai za ka yi facing challenges din. A taƙaice kenan.
So kaga magana wannan an dame ni lokacin nan batun Metaforce, an dame ni, sai na ga masu damuna na son ce ya labarin, su ce to ai Oga Abba sai dai hankali.
Sai a hankali haka.
So kun ga a dai harkan cryptocurrency, digital money, ba mu da guda biyu, guda ɗaya ne muke da shi. Cryptocurrency abu ne wanda duniya ta san da ita. Ƙasashe daban-daban sun fara approving crypto as means of transaction nasu yanzu, ƙasashe da yawa. So kun ga kamar wannan kasuwan crypto kasuwa ce wanda duniya ta yarda da ita, ta shaida da ita. An san zamani ya kawo mana kasuwan crypto ɗin nan. So ina son ku dinga kiyawa, saboda akwai abubuwa da ake kawowa wanda suke fakewa ƙarƙashi a ce ai wanga ma yana da alaƙa da crypto, ko a ce wanga ga Metaforce yanzu naka ƙarshe ce muna ake ta yi, ai kasuwan crypto ne, an ce trading ake yi, zaka siya kaza duka. Na ce a'a, ni dai ban da masaniya akan ta.
Akwai wani da aka yi around 20 2019.
An zo da abubuwa daban-daban. Ni da kawai na mutane, ku je ku nema ilimi akan abu. Wasu kun nema ilimi, wallahi ba ku da matsalan komai. Kuma abin da ake ce ma greed, ku cire shi a ranku. Kuɗin da baka samu shekara 20 baya ba, kar ka yi tunani zaka same shi a wata ɗaya ko wata 2. You should take note of that. Ni shawara na kenan. Allah ya ba mu sa'a da nasara.